Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ya yi ƙarin haske game da jita-jitar cewa katin zaɓe yana tashi daga aiki idan ya daɗe. Sakataren gwamnatin jihar Katsina ya yi murabus daga kujerar shi domin tsaya takara a zaɓen shekara ta 2023. Har wa yau za ku cewa gwamnatin tarayya za ta duba yiwuwar shiga kotu da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, tsohon shugaba Mwai Kibaki na Kenya ya mutu. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, an yi tayin sayen rigar Maradona kan dalar Amurka miliyan 5. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi ƙarin haske a game da wata jita-jita da take ta faman yawo a ƙasar nan. An rawaito Farfesa Mahmud Yakubu yana musanta ikirarin cewa katin kada ƙuri'a wato PVC yana kan tashi daga aiki idan ya daɗe. Da yake jawabi a garin Abuja a ranar Alhamis 11 ga watan Afrilun shekarar 2022, shugaban hukumar zaɓen na ƙasa ya ce katin ba su da ranar daina aiki a Najeriya. Mahmud Yakubu ya ba masu zaɓe tabbacin cewa za a yi amfani da PVC a wajen kowane zaɓe. Bugu da ƙari, Farfesa Yakubu ya ce duk wanda suka yi rijista tsakanin watan Janairu da zuwa watan Maris na shekarar nan za su samu katin zaɓensu kafin shekarar 2023. Haka zalika, duk wanda ya kammala rijistar samun katin zaɓe kafin cikar lokacin da hukumar ta ba da zai samu damar kada ƙuri'a a zaɓen shekara mai zuwa. Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Honorable Mustapha Muhammad Inuwa, ya yi murabus daga kan mukaminsa a yunkurin da yake na gaje kujerar gwamna Aminu Bello Masari. Honorable Inuwa, wanda ya jima da ayyana shiga tseren takarar gwamnan Katsina a shekarar ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mafi yawan mutane na ganin babban kusa ne kuma zai iya lallasa sauran 'yan takara. Ya ɗauki matakin ajiye mukaminsa ne domin biyayya ga tanade-tanaden dokoki da ke cikin kundin dokokin zaɓe na shekarar 2022. A takardar murabus mai ɗauke da sa hannun SSG kuma legit.ng ta gani, Inuwa ya ce ya ɗauki matakin ne domin mai da hankali kan harkokin siyasarsa wanda yanzu shi ya sa a gaba. Takardar wacce ta kai kan teburin mai girma gwamna Masari, Inuwa ya nuna tsananin godiyarsa da gatan da gwamna ya masa na aiki a matsayin SSG tun shekarar 2015. Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi a Najeriya, Chris Ngige, ya ce gwamnatin tarayya za ta duba yiwuwar shiga kotu da ƙungiyar ASUU. A ranar Alhamis 21 ga watan Afrilun shekarar 2022, jaridar The Cable ta rawaito cewa an yi hira ta musamman da ministan inda ya taɓo batun da ya shafi yajin aikin jami'o'in. A hirar tasu, Dr. Ngige ya ce dole ƙungiyar ASUU ta daina neman yi wa shugaban NITDA da ministan sadarwa a ƙasa barazana. Chris Ngige ya ce hakikanin gaskiya a yanzu gwamnatin tarayya ba ta da kuɗin da malaman jami'a suke nema da zai sa a yi musu ƙarin kaso 180 bisa kaso 100 da na kuɗin albashinsu. Ngige ya ce kwamitin Nimi Briggs da aka ba makonni 6 zai kammala aiki a ranar Juma'a. Daga nan ne gwamnatin tarayya za ta nemi ta yi zama da koma waye. To wani matashi mai shekaru 25 mai suna Bashir Ibrahim ya daɓa ma wani abokinsa wuƙa a Minna, babban birnin jihar Niger. Kuma ya tsere da motarsa da kuɗi kimanin naira miliyan 2. Bashir ne babban abokin mamacin yayin da ya aure 'yan watannin da suka gabata.
Jaridar Vanguard ta rawaito cewa Bashir ya gayyaci mamacin ne mai shekaru 28 da aihuwa zuwa unguwar Tudun Fulani ta birnin Minna kimanin mako 2 da suka wuce, domin su tattauna kan wata damar kasuwanci da ta bayyana a cewarsa. Sai dai Bashir ya daɓawa mamacin wuƙa bayan da ya isa wurin, kuma ya tsere da motarsa ƙirar Peugeot 206 da kuma naira miliyan 2 da ke cikin motar. Rundunar 'yan sandan Najeriya da ke jihar ta Neja ta tabbatar da aukuwar lamarin ta hannun kakakinta DSP Wasiu Abiodun, wanda ya ce bincike ya sa sun kama Bashir da wani wanda ya taimaka masa mai suna Aliyu Ibrahim wanda yake da shekaru 22 da aihuwa. Akwai kuma wani Suleiman Mahmud da shi ma ake tuhuma da hannu wajen aikata wannan aika-aikar, wanda tuni ya tsere, sai dai 'yan sanda na ci gaba da neman sa. Jaridar ta kuma ce Bashir ya tsere da motar ne zuwa Kano domin ya siyo wasu sinadarai da ake wanke zinare da su da kuɗin mamacin. Sai dai bayan ya komo Minna ne, 'yan sanda suka damƙe shi a wani otel da ke kan babban hanyar Western Bypass a garin Minna. To babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta buƙaci hukumomin tsaron ƙasar, musamman masu yaƙi da cin hanci da rashawa, da su ƙaddamar da bincike kan dukkan 'yan takarar da suka biya naira miliyan 100 ko kuma naira miliyan 50 domin sayan fom ɗin tsayawa takara. Jam'iyyar ta ce ya dace a binciki inda suka samu kuɗaɗen. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar PDP ta fitar ta ce wannan abu ne mai ɗaure kai kuma na rashin nuna tausayi matuƙa. Kuma ya dace a binciki waɗanda ke sayan fom ɗin tsayawa takara kan naira miliyan 100 da naira miliyan 50 kan tuhumar su aikata zamba. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ne wannan kiran cikin wata sanarwa da sakataren sadarwa na jam'iyyar Simon Imobo-Tswam ya sanya wa hannu a ranar Alhamis. Kalaman nasa sun biyo bayan shelar da APC ta yi ne kan farashin fom ɗin tsayawa takara na jam'iyyarta. Ita dai jam'iyyar PDP ta sanya farashin fom ɗinta na takarar mukamin shugaban ƙasa kan naira miliyan 40 ne. Kuma kawo yanzu 'yan takara 17 suka bayyana aniyarsu ta tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. To a ɓangaren labaran ƙetare kuma, tsohon shugaba Mwai Kibaki na Kenya ya mutu, kamar yadda shugaba Uhuru Kenyatta na ƙasar ya sanar cikin wata sanarwa. Mr. Kibaki ne shugaban ƙasar na uku tun bayan da ƙasar ta sami 'yancin kai daga Birtaniya a shekarar 1963. Shugaba Uhuru Kenyatta ya ayyana kwanakin zaman makoki a faɗin ƙasar har zuwa ranar da za a binne tsohon shugaban ƙasar. Ya kuma ce za a ba tsohon shugaba Kibaki dukkan karramawar da tsohon shugaban ƙasa ya kamata ya samu bayan mutuwarsa. Akan haka ne za a sauko da tutocin ƙasar ƙasa-ƙasa a gida da waje da kuma dukkanin ofisoshin jakadancinta da ke ƙasashen waje. Mr. Kibaki ya riƙe muƙamin shugaban ƙasar Kenya daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2012. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, an fara gwanjon rigar da Diego Maradona ya sanya a lokacin da ya zira ƙwallaye biyu a ragar Ingila. Cikin su hadda wadda ya amfani da hannu wajen zirata a yayin gasar kofin duniya ta shekara 1986. Bayanai dai sun ce tuni ma har an taya sayan rigar ta Maradona mai lamba 10 kan dala Amurka sama da miliyan 5. Za a ci gaba da wannan gwanjo har zuwa ranar 4 ga watan Mayu mai zuwa. Rigar dai a yanzu mallakin tsohon ɗan wasan tsakiya ce na Ingila Steve Hope, wanda ya yi musayarta da Maradona bayan da Argentina ta doke su da ci 2-1. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka a Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi wanda ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su Babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.